Wallahi ban wallahi kuma ni ban ki akan ki ai mun tsirara a gasa. Ya ne baby, lafiya?
Ina lafiya, mahaifina na ga ya taho ba takalma a kafansa kuma alhalin ba haka ya fita.
Eh to ai.
Abba, lafiya na ga ka shigo ba takalmi a kafanka?
To ke takalmi da na je masallaci. Kawai na sa kafa zan fito daga masallaci na nemi takalmi na rasa, an kwashe?
An kwashe takalman naka?
Yanzu nan kuwa.
Kai, amma takalman masu kyau kuma masu tsada irin na su Musa.
Ke ni na manta ban tambaye ki ba. Ko waɗannan ne su Musan?
Ina wuni?
Ina kwana?
Lafiya lau. To ina takalmin da kike faɗa?
Abba, yana kafan Musa.
Ah.
Mu ba mu zo da takalma ba ai.
Ban gane ba takalmi ba. Yanzu na fa zo guri na takalman fa nake cewa irin na abban mu ne da ya siya jiya.
Yaya ga kafarsu ba takalmi zaki ce suna kafarsu?
Abba, da takalmi a kafa.
Ke ba takalmi muka zo.
Ba takalmi muka zo ai.
Na ga takalmi Abba da ido na, na gansa.
Aina.
To suna ina? Gashi dai kafafunsu.
A gizo ne, gizo yana mata gizo.
Mafarki ne.
To ku yanzu ke ina kuma yaran suka bata yanzu yanzu?
Abba, ga su can sun gudu.
Wannan shine takalmin da ake cewa irin nawa? Ai ko lallai kam shine. To kin ga fa abin da muke gaya miki. Kowa kuka gani a hanya sai ku ce za ku jajibo saurayinku ne ku kawo gida. Gashi yanzu dan tsabar abun kunya an je har masallaci an sato takalmin mahaifinki. Kuma an sa takalmin an zo zance wajenki. Ya kamata ku rinka tantancewa da yaran da za ku gani kuna kawo su gida. Tun da na ga wannan gashin kansa, na gan shi kamar aljani na abin nan. Zo ki wuce mu tafi.
Amma fa da matsala. Harkan nan mun fara da sa'a kuwa.
Ba sa'a. Amma fa zuciyarmu ba karya za ta yi.
Eh.
Amma fa gaskiya Allah ya kiyaye. Wai takalmin farko da muka fara sata. Wai na baban kuma sai mu rasa inda za mu je zance sai gurin baban yarinya.
Gidan sai yarinya.
Kai! Kai! Anya ko za mu ci abinci da harkar nan
Wannan abun kunya, abun kunya har ina.
Amma kuma fa ko ba da ban baban yarinya ba dan haka ta faru ba. Da daga nan zuwa gobe wannan motar da muka jingina ɗime miyan nan mutumi na ganin ka za a fara yi ka fara sawo
Wannan farin motar mai doron zabi ne ko doron menene da yanzu motar nan tana gungu.
Rashin sa'a aka yi wallahi. Kai! Ah! Oh my God, wannan mutum.
Ubanku ko a Mongolia ubanku ya girma. Sai na nuna muku ƙarshen.
Dan da dan kama da
Haba Sammani, haba Sammani. Sammani me haka?
Kaya na za ku cire mu.
A ina?
A nan bainan nasi.
A nan?
Nan gurin za ku cire mun kayana.
Ka san ina zuwa dan zo mu je, bari mu je gida.
Eh, bari mu je gida mu cire ma.
Bari mu je mu ciro ma kayan.
Wallahi ba inda za ku.
A nan za mu cire ma kayan.
A nan bainan nasi.
A kan titi?
A kan titi?
Yo titi ku ya shafa.
Mata na wucewa, maza na wucewa ba.
Billahi allazi yanzu gidir za ku yi haka za ku koba kayan nan.
A wallahi
Dan Allah Sammani
Idan a Mongolia aka haife ka, wallahi ba
Cire mai babban rigar mu je ma ba.
Ban gane.
Wannan dai ba taka bace ko?
Ban gane a cire mun babban riga.
Ya gashi.
Wallahi sai kun cire kayan.
Gashi gashi. Gashi.
Eh eh. Gashi dai ba. A wallahi Ban gane ba za a je gida ba.
A bari mu je gida mu cire ma sauran.
Cire mai Mu ba maza bane?
Nan za a cire mun
Me a ciki ma ba za a cire ma mu an gama mana tsoron wani abu ne? Me ba maza bane mu me ma?
Shikenan ba ko.
Wanka ne ma haka kai ne banza.
Eh, buri boko.
Eh. Wannan kai ga
Kana ji? Kaga ƴan matan can ko? Kai. Amma Sammani ka san bai kamata ka mana haka a gaban.
Eh eh.
Kana ganin ƴan matan can Kamata ka mana haka.
Na fa gansu. Na gansu.
Eh?
Ni da in bari a gaban matan nan ban ci mutuncin ku ba. Kwanda 6,000 ta faɗi a rijiya kuma ni ma tura ni rijiya.
Akan wandan?
Wallahi kun kwaɓe.
Akan wannan wandan?
Ku kwaɓe mu.
Sammani akan titi?
A yayi dai haka Yayi ko?
Sai a cire mun wando. Wando? Wallahi kun cire.
Kai
Babu komai a ciki.
Wallahi tallahi kun cire. No dying now, say next time. Ide fire no feeling cool.
Kuma baka isa ba kana ganin mata suna kallon mu tsirara kake so me?
Wallahi ko in kurma ihu in ce ga barayi. Zunduma ihu.
Cin mutunci sai yawa cika bari a cire ma. Ba komai.
Tsaya mana to a cire ma cika mana.
A kwabe mun.
Kuma za ka san mu kawai wulaƙanci.
Wallahi kuma sai mun
Ba mu ka tube zigidir ba.
Ku na tuɓe.
Ba damuwa.
Sai mun kona gun wankin ka.
Shikenan.
Ya ku ɗin banza.
Sai mun lalata rayuwarka ɗaya bayan ɗaya.
Ni kuma na lalata taku rayuwar
A ina?
Sai na maka hasada.
Maƙaryata.
Sai na ɗebo mutane na siya musu injin ɗin wanki na zo na saka a inda kake.
Yo Ana ga gwaiwa lilo.
Kolawa.
Ana ga gwaiwa lilo ne.
Ɗebo mu buɗe musu gun wanki a gurin ka.
Mu Ana ga gwaiwa lilo ne. Ni hasada. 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 Hasada a banza ban wannan ba. Kai kana ganin zanga matan nan ne kayan nan ba ku cire su ba. Hauka ake? Kuma nuna muku na fi ku mutuwar zuciya, na ɗauki ganima. Bayan nawa kayan na haɗa da wasu wallahi. Kwa gudun san zuciya? Ni da aka ban taimakon masallaci na kai gidan rawa?
Maƙaryata, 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 ‘'yan ƙarya, maƙaryata ne.
A sannun ku fa. Barkan ku fa. Oh, wato dama da yake kan hanya muke ne, muna ɗan jiran direba na wani ya zo zai ɗan ɗauke mu, to shine dai aka ɗan samu ɗan akasi wallahi.
A duk da yake kun ga muna ɗan dragging da wani maraya a can, to abin da yake faruwa shine kun san mukan kawo musu ziyara, to yau da muka zo kuma gaskiya ba mu da kuɗi a gurin mu sakamakon an blocking mana account ɗinmu saboda dad ɗinmu ya sankama mana wani kuɗi a cikin mai ɗan nauyi.
Maƙaryata.
Shine wallahi yasa kun ga brother ɗina muka ɗan yi shawara cewa mu ɗan ba su suturan da yake jikinmu saboda abin da mun saba ne, mun saba. Kun gane?
Da ya faru wallahi.
Shine za ku ga mu haka amma.
Basarwa ba.
Ayya Allah sarki, ai ba mu sani ba. Mun zata kayan na aro ne aka zo karɓa.
What? Kayan aro a ina? A nan? Haba. A ina?
Allah ya sutura.
Ki kalli aje botas.
Kin ko san daga familin da muka fito? Mu fa ba ƙananan mutane bane. Daga babban family muke.
Gaskiya a Jabotas ba, shi ya sanya ni ma wallahi na ji mamaki a ce kamar ku yadda kuke manyan mutanen nan a ce kun sa kayan aro, ai kun wuce haka.
Akwai, kin san kuna ji, akwai wani guri ana kiransa Kantin Kwari?
Waye bai san Kwari ba? Ai kowa ma san Kantin Kwari. Amma ya sunan shagunan? Maybe ma dan ka san akwai ni da shiga kasuwa ko da yaushe. Maybe ina zuwa in yi siyayya a can, ka san fa ni ma din.
A can kwarin akwai wani brother.
Oh, Mudansar and Brothers?
Yeah, of course, Chifa Mudassir and Brothers. To ai kin san wani abu ɗaya, zaki ji ana cewa shine Mudassir ɗin.
Mu ne
Brother. Mu ne brothers ɗin ai.
Mu ne brothers. Shine Mudansir.
Yeah, Mu kuma brothers. It's my cousin brother.
Mudansir and Brothers.
Of course, man. Dan uwana ne ai shi ɗin da mamana da mamansa da wuyar babarsa. Ai we are the same, same born.
Wow! Ko da na ji, ka san Mudansir and Brothers kayan su yana da inganci sosai. Ina zuwa siyayya shagon. To yanzu tun da an yi blocking ɗin account ɗinku, bai kamata ku dinga yawo haka ba. Na san zuwa gobe an yi unblock ɗin account ɗinku. To yanzu mu je, ina da kuɗi a hannuna, mu je boutique ku zaɓi kayan da kuke so.
Kin san da yake dama idan mutum ya taimake ka yau, wataƙila kuma gobe kai ne zaka taimake shi. Jin daɗi da wannan abu da za ku yi mana, ni kuma personally a tsakaninmu, ni da abokina amini na, mun ɗauki albishir na alkawarin kusan ka taimaki yau, wataƙila gobe kuma shi zai taimake ka, haka ne? Mu kuma zuwa gobe idan an yi unblocking na account ɗinmu, zai iya yiwa ma mu sai muku irin cash ɗin nan. Yeah, of course, mu je abokina. Eh.
Maƙaryata ne, maƙaryata ne, maƙaryata, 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 maƙaryata ne, maƙaryata ne su, mazambata ne su, ma'inta ne su. In kuka yi wataran ku ci riba, wataran kuma za ku ci duka, wata rana ta sa ku nishaɗi.
Wata rana ta sa ku na dama. Maƙaryata ne, maƙaryata ne, maƙaryata ne, maƙaryata. Maƙaryata.
Wow.
Ka san menene?
Eh.
Su zaɓin mana kayan nan da kansu kawai.
Okay, fine, fine.
Gaskiya kamar kun san ku mun iya zaɓen kaya fa sosai.
Kun ba mu zaɓi?
Normal. Yeah. Wow. Ga wata riga nan.
To wannan za ta
Kai, no, no, wannan rigar ina ta wannan ce.
Ah, no, no.
Kawai. Kowa kalan shi.
Baby.
Eh?
Look.
Wow. To wannan za ta dace da wannan.
Eh, wannan zai
Wow! Kai mutumi da.
Wannan za ta yi maka
Ina zuwa mun ci ɗaya magani.
Ka bar mishi. Me na rigima kuma? Kowa fa kalan shi na duba na zaɓa mishi. Aboki. A'a, baby fa yau za ku haɗu gaskiya.
Gaskiya ne ka.
Musa, wannan shi ne zai dace da ni.
Haka zami?
Wannan mana.
Okay.
Wow.
To gashi.
A wannan zai dace.
Wow.
Kai ma kana. So ga takalmi.
Wannan zai dace da Musa.
Wow! This shoe now. Wow! Very nice now. Let me check.
Sauran hula.
Hula?
Ba damuwa.
Wallahi ai kowanne kalan
Kai? Exactly, man.
Daya, Musa, Musa, ya kamata a tsaya duba irin hula na da gidan dara dara da nima.
Bari duba. Yes! God. Yeah!
Ya ce maka kyau kuma fa.
Ina da irin ta a house a
Allah. Akwai a house.
Double.
Na ji daɗin abin.
Komai ya haɗu.
A kira, ya kamata a kira ni.
Manaja ba?
Manaja.
Manaja Konkom.
Yeah. Allah. No, no. Ya ne manaja?
Wannan gaba ɗaya 28,000.
Me?
Mene?
28,000.
28,000?
Ba damuwa.
Ba damuwa.
Wallahi ba komai.
Kin san me?
28,000 is nothing.
28,000 gaba ɗaya.
20.
Gwanki Boutique akwai arhar kaya, kaf Kano.
Za akwai ara.
Ba yawa.
No, no. Kun gane? Ai saboda na ji yayi arha ne saboda mu a Dubai aka samu.
Maƙaryata.
Ka san da yake Kaf Zurut ba inda ya kai Gwanki Boutique arha kaya. Wallahi.
Ai babu shagon da ya kai Gwanki, ki duba kayan nan duka 28. Ai duk garin Kano ma babu shagon da ya kai Gwanki.
Kai duk Najeriya ne ma ai.
Allah.
In dai sauƙi ne.
Assalamu alaikum.
Banki ba.
Za ka samu kaya masu kyau. Na gaya maka. Anan muke siyo brothers ɗin mu kaya.
Me yasa kika kawo mu?
Shi yasa ai na kawo immediately na shago. Ya kuka gani?
Tsada kuma.
A'a, no. Ba damuwa. Zo mu je awon ku gada ku sa kayan kawai. Eh, zan biya kuɗin.
Za ki biya?
I will pay.
Wow!
Yes.
She will pay.
Amma kin burge ni da kika kawo mu Gwanki Boutique.
She will pay, man. Eh, za ta biya, man. Mu je, mu je, mu je, mu je, man.
‘Yan ƙarya maƙaryata ne, maƙaryata, maƙaryata ne, maƙaryata, ‘yan ƙarya maƙaryata, maƙaryata, maƙaryata. Aikin su ƙarya gun ‘yan mata, gun ‘yan mata, aikin su ƙarya gun ‘yan mata. Maƙaryata.
Dan dakata, ka san me? Dan dakata, na ji kana magana yunwa, ni ma fa yunwan nan nake ji. Kuma ni na tabbatar yanzu tsohuwan nan mun shiga ma ba gama girkin nan te ba. Yanda muka je gidanku aka ce ba a gama ba, ba za mu zo mu takura wa kakata ba, ita ma ba ta gama ba.
Yanzu ya kace so a yi?
Kawai yanda nake nufi mu ci gaba da haƙuri da yunwan mu kawai. Ka san ma me ya kamata mu? Share magana yunwa. Yanda muka ɗau wankan nan, kafin mu fara yin komai kamata ya mu fara zuwa mu yaga gayan can. Mu ci mutuncinsa kamar yadda ya mana. Sammani mai wanki.
Eh, gaskiya ya kamata mu je mu yayyaga mar, ka gane ai, mu ciccimar mutunci kawai.
Murama.
A shine kawai.
Gayan nan tsirara ya mana a cikin mutane saboda mun aro kayansa, yanzu kuma dama ta samu, me ya kamata mu fara yi? Mu hau kansa mu nuna masa bambanci. Mutumin mu je gurinsa.
Mutumi na gaga can da kai kuwa.
Kai, kuɗi ƙarya ne.
Amma ina jakakka?
Kash. Na manto ta a gidanku da Allah. Sai mun fara zuwa mun ɗauko, ai ba zai yi ba. Ba za mu je ba sai mun je gidanku mun ɗauko jakar nan. Ka san me dalili? Saboda ita ce wanka. Walabu da kayan da ita. Mu je gidanku mu ɗauko sai mu wuce gurin sa mu. To ai gidanku ya kamata mu fara koma. Ma tafi gurin sa ma ni ba mu je gidanku.
A yunwa da yunwan ne ke.
Da ni gida jallar rabbana gunda nake nuna na isa. Na kwana tasha, na kwana kasuwa, na kwana a gadar da babu ruwa. Kai, gadan nan fa da muka kwankarnuka ne suka kore ni. Ina bin dubu mai kayan can 3,000 nake bin sa. Ko in goge masa wannan igogan ƙarfe na sa Allah ya taimaken samu bazawara ta ko 2,000 in bata wannan.
Mutsiyacin banza, mutsiyacin wofi. Ina zuwa bari ka gani.
Ban gane.
Duba da duban karen zuwa nan malam mai wanki, sammani kake kowa yi.
Eh, yes.
Me ka gani? Me ya gani? Kalla nan. Ya gani? To da bambanci. Yanzu ba wancan lokacin ba ne, yanzu ba da ba ne.
Na fahimta.
Matsiyaci.
Na fa a kai karfa ka shiga gona ta fa.
Kai me kai ka faɗa da matsiyaci talaka?
Kuma matsiyatan ne.
A ina?
Wannan kayan na jikin kuma in daga ta yi daga sato su kuka yi.
Eh? Mu ne barayi?
Kaga wani a ƙyale shi idan na zuwa ƙyale shi, kai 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 a kai ƙara mai.
Yau ba ku sata mun kayan ba ne? A kai wani yar wallahi. Ina tausayin fatiran san. Karfa sai ma ɗau wallahi ma ɗaukar waina
A'a kai, a'a kai,
Na
wallahi.
a'a a'a kai kai, a'a kai kai,
rantsi.
Kai ina tausayin fatiran sallah.
a'a a'a.
Ina tausayin fatiran sallah wallahi.
Kai wai ka tsaya faɗa da talaka ko kana ganin mutum yana cicijewa.
Ban gane talaka ba.
Kai da Allah haka za ka ƙare. Mu yanzu irin wannan harkokin na waye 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 mun wuce. Kayan kama da aka sata ya kuɗinsa a biya shi.
Na fahimta.
Zo mu tafi mutumi na.
Har da shi karan kansa, na rantsi da Allah yanzu nan yin wanke ka da kuɗi.
Wannan ya zai sai wannan. To me za ka yi da wannan?
Wallahi in wanke ka da kuɗi.
Ka si wannan kai me?
Na rantsi da Allah.
A wanke inda to sai a canza masa ƙofa. Mai gidan ba? Keken saran nan na ga iya tura ya ci taya, sai a canza masa taya.
Ka ji irin ta ba? Ka ji irin ta ba?
Shine ai.
Na ce ma mu tafi ka tsaya.
Ka ɗauko robar ruwa ka saka a jihu.
Ka taɓa sha ne?
Wannan ruwan na sha ya fi 100 ina jinjiri.
Ka taɓa sha?
Kai, kar fa kai mun ɗaurin tinkiya fa. Na fi kurayin hankali wallahi. Kai zo ka san suna nan ka ji, ni ka so sai busa ni rugun sai lamido, sun suna mutuwa yaro. Wannan kayan na banza dobi. Allah sa ba gidan rawa za ku mutu ba. Wallahi shine mata kai ka mutu a gidan rawa da mutuwa a gidan rawa. Da mace ta kashe ka da arne kashe ka da abu ɗaya ne.